Shugaban ƙasar Burkina Faso, abin da ya aikata a halin yanzu ya zama abin tattaunawa a faɗin Afirka. Wannan abu ya faru ne biyo bayan CCTV kyamara da ya kafa a manyan biranen da ke Burkina Faso. Inda cikin bidiyon nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan ma an fara aiki da su. Ala ayyi halin da wannan abu ya faru ne biyo bayan tsallake rijiya da baya ne. Domin cikin awannin da suka wuce fa an so amfani da waɗannan masu bashi tsaron fa domin su kawo ƙarshen sa, ma'ana su kashe shi musu lahira, su kuma a basu dala miliyan 5. Wanda biyo bayan haka ne ma, bayan hakan ta faru, an tattauna da wasu daga cikin su, suka ƙi karɓar wannan dala miliyan 5 ɗin, kuma aka ce suka je suka sanar da shi. Wata majiya ma an ce sun karɓi kuɗin kuma sun nuna masa, sun kuma sanar da shi abin da ke faruwa. Ala ayyi halin dai, daga majiya mai ƙarfi ma fa an ce fa ya tsallake rijiya da baya kusan sau 18 ana so a yi masa juyin mulki. To wata majiya ma an ce ana so a kashe shi, amma duka Allah bai yadda ba. In yanke muku labari ya koma gajere, ɗazu ɗazu nan kuwa fito yake faɗin cewa ba shugabancin ƙasa yana nufin samun 'yanci ne, ba wai yana nufin cewa ka samu damar ne da za ka yi kasuwancin ka ba. Waɗannan shugabannin ƙasar ne suka samu dama ta shugabancin ƙasa kuma suka mai da abin kasuwanci? Rubuta mana a comment section. Takaice muku a ƙarshe ma dai ya ce ma fa babu wata ƙasa da ta ci gaba a rayuwar duniyan nan ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Hakan na nufin cewa fa dimokuraɗiyya buge ce. To a ƙarshe dai, wannan fata za ku yi shugaban ƙasar Burkina Faso? Sannan kuma me za ku ce tattare da kalamansa?